Alhamdulillah, masha Allah, kai tsaye kenan daga fadar gwamnatin jihar Kano. A kamar yadda masu kallon mu da sauraro suke kallo, yau ranar Asabar ta yi daidai da rana wadda mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, a kamar yadda ya saba duk wata yana ba da tallafi ga mata kimanin su 5,200 waɗanda suke ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano. A yau ma cikin ikon Allah, kamar yadda masu kallon mu suke kallo, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, nan da lokaci kaɗan zai jagoranci wannan biki na wanda yake na ƙaddamar da ba da tallafi ga mata, tallafi naira 50,000 50,000, wanda za su ci gaba da gudanar da sana'o'i domin taimakon gida ko kuma in ce taimaka wa iyali tare da mazajensu. Kamar da kuke kallo, ga guri nan ya fara ɗauka harami, wanda ƙananan hukumomi ne suke ta shigowa, ƙaramar hukuma ba ƙaramar hukuma su ne suke ta shigowa, wanda da zuwa an jima kaɗan Allah yadda za mu kawo muku yadda wannan abu zai gudana kai tsaye. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, shi ne zai kaddamar da wannan ba da tallafi hannu da hannu kamar yadda kuke kallo.
Shi yasa aka sa masa jagora. Shi yasa
Kuke kallo, gashi nan tuni wuraren da aka warewa al'ummomin ƙananan hukumomi already gurare ya cika. Gashi nan Kano Central, Kano South, Kano North, kamar da kuke kallo manyan baki sun fara isowa wannan guri, and then su kansu mahalarta wannan taro sun fara shigowa wannan guri, and then tare da rakiyar shugabannin ƙananan hukumomi wanda su ne suke jagoranci a wannan guri kamar yadda masu kallon mu
Ka bayyana Uwar baba Kwankwasa ya
abubuwa da gasu sun kankama ko kuma ce suna ci gaba da kankama, wanda al'umma sun samu suke shigowa wannan guri, wanda kuma zuwa yanzu haka guri ya fara ɗauka harama, domin ta ko'ina al'umma sun shigo kuma sun samu guri sun zazzauna, musamman waɗanda za su amfani wannan abu. Kuka duba, ga su nan a zaune tun daga can abin da ya circulation gurin nan gaba ɗaya al'umma ne a zaune, musamman wanda za su amfana da wannan tallafi na mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, wanda a cikin abubuwan alkhairi da yake wa al'ummar jihar Kano ya fito da wannan tsari wanda duk ƙarshen wata gwamnatinsa za ta dinga warar mata kimanin 5,200 domin ta ba su tallafi na naira 50,000 50,000, wanda hakan zai rage raɗaɗi ganin yadda yanayin rayuwa da kuma zai taimaka musu wurin bunƙasa harkokin sana'o'insu, musamman ƙananan sana'o'i da suke gudanarwa a cikin gidaje, inda za ka ga wasu mai dafa abinci suke yi, wasu kuma ɗan wake ne, wasu kuma abubuwa ne da yawa, wanda kuma wannan abubuwa su ne suke tallafa wa iyali a cikin gida, musamman suke tallafa wa yara da harin magidantan nasu ma. Girma gwamna bai yi wasa da wannan tsari ba, don cewa tun zamanin mai girma tsohon gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ake ba da wannan tallafi, wanda a lokacin ake ba da 10,000, wani lokacin 20,000. Da kuma mai girma gwamna ya ga yiwuwar cewa ya kamata a bunƙasa wannan abu, a ƙara darajar abin da zama to daga naira 10,000 ko 20,000 kuma naira
Nasara ya bayyana haske na ƙasa uwar baba Kwankwasa ya zo.
Chairman. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda kuke kallo nan, a ƙaramar hukuma ba ƙaramar hukuma kuma ce ƙananan hukumomi ne suke shigowa, wanda daga an gama da wata ƙaramar hukumar sai wata ƙaramar hukumar su shigo. Gashi nan dai fadar gwamnatin jihar Kano ta cika cif da masoya, ta cika cif da al'ummar jihar Kano, musamman mata waɗanda za su amfana da wannan tallafi.
Na mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, wanda kowace za ta rabauta da kuɗi ₦50,000 lakadan ba ajalan ba, wanda mai girma gwamna zai basu domin su koma su ci gaba da gudanar da sana'o'insu wanda suke yi a gidajensu. A shi kamar da kuke kallo, ƙaramar hukuma sai ba ƙaramar hukuma suke shigowa. Idan wannan ƙaramar hukumar ta shigo, sai wata ƙaramar hukumar ta shigo. A shirin suna shigowa, ana ta zuwa ana ba su guraren zama, suna zama domin gabatar da wannan babban taro, ko kuma ce babban taro wanda mai girma gwamna ya saba duk ƙarshen wata domin ba wa mata wannan tallafi na naira 50,000, 50,000 50, domin su ci gaba da gudanar da sana'o'insu kamar yadda muke faɗa muku. Gashi nan da yadda kuke gani, ƙananan hukumomi ne suke ta shigowa. Idan wannan ƙaramar hukumar ta shigo, sai wata ƙaramar hukumar ta shigo, bisa jagorancin kantomomi na waɗannan ƙananan hukumomi. A su suke jagorantar waɗannan mata domin su kawo su kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa. So yake a kawo su a ba su kuɗin su lakadan ba ajalan ba, domin mai girma gwamna baya so a shigo da wani tsari na wuru-wuru, wanda dai mun san cewa tsarin Kwankwasiya dama tsari ne na amana. To amma mai girma gwamna shi babban abin da ya fi buƙata shine wayannan mata su zo a danka musu wannan abu, kowace ta karɓa abinta da hannunta. Kuma mai girma gwamna ya ƙara kira da cewa duk macen da aka danka mata wannan kuɗi ta riƙe nata ne, kar wani wai ko yana ganin jagora ne shi a mazaɓarta ko a wani guri ya zo ya ce wai akwai wani kasafi nasa a cikin 50,000. Mai girma gwamna ya ce wa'annan mata su riƙe naira 50,000 50,000, su ya bawa ba wasu ya bawa ba. Don haka wannan tallafi, kamar da kowa ya sani, mai girma gwamna wa'annan mata da suke shigowa su ne mai girma gwamna yake ba wannan kuɗi, kuma hakan ne yasa ya ce su zo hannu da hannu zai ba su. Kamar da kuke kallo, ƙaramar hukumar Kumbotso ita ce take shigowa a halin yanzu.